Ke gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli labaran Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa babu tabbacin dawo da tallafin kuɗin wutar lantarki da ta cire a ƙasar. Jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta musanta zargin dakatar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Hukumar shige da fice ta ƙasa ta baiwa jami'an hukumar umarnin kama tsohon gwamnan Kogi a duk lokacin da ya yi yunƙurin ficewa daga ƙasar. Wasu ƙungiyoyi a Kano sun buƙaci da hukumar EFCC ta gudanar da bincike akan tsohuwar gwamnatin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, fatan mun yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Juma'a 10 ga watan Shawwal shekara ta 1445. Bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 19 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar kula da samar da wutar lantarki ta ƙasa NERC ta bayyana cewa babu wani tabbaci akan dawo da tallafin kuɗin wutar lantarki da aka cire a ƙasar. Shugaban hukumar Sunusi Garba ne ya tabbatar da hakan a ranar Alhamis a yayin wata tattaunawa da kwamitin Majalisar Wakilai ta ƙasa da kwamitin da ke kula da wutar lantarki. Shugaban ya shaidawa kwamitin majalisar cewa kuɗin da gwamnatin tarayya ke sanyawa a fannin kuɗin wutar lantarki ba zai iya samar da wadatacciyar wuta ba a ƙasar. Garba ya ce matuƙar aka ci gaba da zubawa gwamnati ido a harkar wutar lantarki, babu shakka za a iya wato za ta iya durƙushewa a ƙasar baki ɗaya. Hukumar ta ce matuƙar gwamnatin tarayya za ta dawo da tallafi a halin yanzu, to ya zama wajibi sai an ta kashe sama da naira tiriliyan 3 a shekarar 2024 da muke ciki kaɗai. Shugaban ya ƙara cewa har kawo yanzu gwamnatin ba ta gama biyan kuɗin tallafin shekarar 2023 ba, inda ake binta sama da naira biliyan 400, kuma har kawo yanzu ba a san ranar da za ta biya ba. A nan kuwa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar NNPP na ƙasa ya musanta zargin dakatar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf daga cikin jam'iyyar. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Ahmad Ajuji ne ya bayyana hakan a yayin ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja a ranar Alhamis. Kwamitin ya ce babu wani shiri ko yunƙuri na dakatar da gwamna Abba kamar yadda wasu suke yaɗawa. Ajuji ya ƙara cewa har kawo yanzu gwamna Abba cikakken memba ne a jam'iyyar ta NNPP, don haka mutane su yi watsi da jita-jitar da ake yawo akan dakatar da shi. Muƙaddashin ya bayyana cewa mutanen da ke ikirarin dakatar da Abba sun yi hakan ne domin neman suna a siyasa. Har ila yau ya ce mutanen sun yi yunƙurin dakatar da Abba ne domin neman shugabanci a cikin jam'iyyar. A ranar Talata ne dai jam'iyyar ta NNPP ƙarƙashin jagorancin Majo Abbo suka fitar da sanarwar dakatar da Abba na tsawon watanni 6 daga cikin jam'iyyar. Inda tsagin na wato na Abbo ya bayyana dakatarwar da ya yi wa gwamna Abba a matsayin gaza bayyana da ya yi a gaban kwamitin ladabtarwa na jam'iyyar domin ya kare kansa bisa yi wa dokokin jam'iyyar karan tsaye. Gwamnatin jihar Kogi ta musanta zargin da hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC take yi wa gwamnan jihar Usman Ododo na yunƙurin tserewa da tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Kwamishinan ya bayyana cewa babu ƙanshin gaskiya akan zargin da hukumar take yi wa Usman Ododo. A yayin wata fira da aka yi da kwamishinan a gidan talabijin na Channels, ya ce gwamna Usman babu wani abu da yake yi face ƙoƙarin ganin ya tabbatar da bin doka da oda a faɗin ƙasar. Kwamishinan ya ƙara cewa babu wani taimako da Ododo ya baiwa Yahaya Bello wajen ficewa daga gidansa. Ya kuma buƙaci mutane da su yi watsi da zargin da hukumar take yi wa Ododo. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Za ku bibiye mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter akan Matashiya TV da kuma TikTok. Ko ku bayyana mu ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Za kuma ku iya karanta labaranmu a matashiyar kuma za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar shige da fice ta ƙasa wato Immigration ta bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello na ɗaya daga cikin waɗanda za ta sanya idanu a kansa akan shige da ficensa. A wata takarda da mataimakin shugaban hukumar ya sanya wa hannu, ya umarci dukkan jami'an hukumar da su kama Yahaya Bello a duk lokacin da ya yi yunƙurin ficewa daga ƙasar. Sanarwar ta bayyana cewa jami'in wato ta bayyana wa jami'anta cewa a duk wata iyaka ta ƙasar da suka ga tsohon gwamnan jihar na Kogi su kama shi a lokacin da ya yi yunƙurin ficewa. Umarnin hukumar na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sandan ta ƙasa wato rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta janye jami'anta daga gidan na tsohon gwamnan. Hukumar ta baiwa jami'an nata umarnin ne bisa yadda hukumomi a ƙasar suke neman Yahaya Bello ruwa a jallo bisa zarginsa da badakalar wasu kuɗaɗe a lokacin da yana kan kujerar gwamnan jihar. A nan kuwa, gamayyar wasu ƙungiyoyin fararen hula 45 a Kano sun aikewa da hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC wata takarda akan ta fara gudanar da bincike akan tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ƙungiyoyin ƙarƙashin ƙungiyar fafutukar tabbatar da adalci ga kowa sun buƙaci hukumar da ta fara gudanar da bincike akan Kwankwaso dangane da yadda ya jagoranci mulkin Kano a baya. Wasiƙar mai ɗauke da sa hannun shugaban jam'iyyar Auwalu Ibrahim da David Obolo a madadin sauran ƙungiyoyin sun yi kira ga EFCC da ta buɗe sabon shafin bincikar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Gamayyar ƙungiyoyin sun bayyana cewa binciken ya zama wajibi domin ganin an bi sahun dukiyar jihar, duba da yadda mutane ke cikin halin ƙunci a jihar. Kazalika ƙungiyoyin sun ce bincikar Kwankwaso zai cike dukkan wani gibi da ake wato da ke akwai na tabbatar da yaƙi da cin hanci da rashawa a gwamnatocin da suka shuɗe na baya. Ƙungiyoyin sun buƙaci hukumar ta EFCC da ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin gwamnatin Kwankwaso ta yi bayani akan yadda aka sarrafa dukiyar jiha a lokacin da yana kan mulkin jihar. Aƙalla mutane uku ne suka rasa rayukansu, ciki har da wani ɗalibin jami'a, a lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari a ranar Alhamis a jihar Plateau. Maharan sun hallaka mutanen ne a lokacin da suka kai musu hari a ƙauyen Buruta da ke cikin ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar da misalin ƙarfe 9 na dare, inda zuwan 'yan bindigan ke da wuya suka buɗe wuta akan mutanen ƙauyen. Rahotanni sun bayyana cewa ɗalibin da harin ya ritsa da shi na wato yana aji biyu na jami'a, inda yake karantar fannin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Wasu majiyoyi daga ƙauyen sun bayyana cewa bayan hallaka ɗalibin, hakan ya sanya ɗaliban jami'ar suka gudanar da zanga-zanga. Jihar Plateau na ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da yawaitar hare-haren 'yan ta'adda a yankunan jihohin ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.